So da yawa idan muna ce ma mutane a manhajin Ahlus Sunna ba a sauraron dan biɗa, to dan sai suna tsammanin wai kamar ko ba mu da gaskiya ne kenan ba a so mu saurari yan biɗa. Ba haka bane. Shi dan biɗan nan in ya zo, shubuha ce yake feso ma wadda ba hujja ba ce. Su malamai da sun ji sun san wannan batacce ne, abin da yake gai ba hujja ba ce, saboda suna da mai ilimi. To kai kuma baka da ilimi, to kai ne ake tausaya ma, ba wai ita sunnar ba. A ita sunna Allah ya riga ya tsare ta, za a an riga an tsira. Kai ne abin tausayin. Shi yasa aka ce kar ka saurari dan biɗa, dan zai sanya maka mai shubuha. Annabi da ya ce in ka ga Dajjal kai nisa da shi, dan baya da gaskiya ne? Dan addinin shi ba gaskiya ba ne? La, ba addinin ne yake tausaya ma ba, kai ne ake tausaya ma. Dan kana iya haɗuwa da Dajjal kana mumini, daga baya kai ridda ka zan kahiri. Kana iya haɗuwa da ɗan biɗa kana ahlus sunna, a ga ka zarce ka zama ɗan kalakato, ko a shi ka ɗariƙa, ko a ganka tabligi. Shi yasa na daga cikin tarbiyyar magabata mutum kada ya rinka sauraron yan biɗa. Malam ya ce lokaci ya sai mu kwana nan insha Allah.